Da sake saduwa a cikin wannan fili namu inda za mu saurari Zuciya Mugun Nama kashi na 13. Sannan muna neman afuwar masu sauraronmu dangane da rashin sakin sabon episode da wuri domin makaranciyar taku mara take fama da ita. Amma insha Allahu za mu ƙoƙarta domin ganin mun ƙarasa wannan labari kamar yadda kuka buƙata. A yi saurare lafiya.
Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora.
Na daɗe a haka can dai na yi ta maza na miƙe tsaye na tsayar da ɗan acaɓa ya dawo da ni gida. Kina yin waya da Efo hankali na ya tashi da na ji cewar yana son ki. Sai dai kwanciyar hankalin da na samu daga baya yana da nasaba da rashin amincewarki a soyayyar shi. Dama ina neman sanadin da zai sa in samu lambar wayar shi, kuma sai gashi a ruwan sanyi na samu. Ranar da kuka yi waya ta biyu ne, kina bacci na ɗauki wayarki na fita zuwa falo. Na kunna don kada ma ki ji ƙarar kunnawar ki farka. Na duba lambar da aka kira ki don na riƙe daidai lokacin da kuka yi wayar. Na shigar da lambar a wayar tawa, na sa masa jantil wai ko da ma wayata za ta shigo hannunki ba za ki gane ko waye ba. Kullum na kira shi wulaƙancin da yake min Allah ya yi yawa da shi. Amma duk da haka ban tsane shi ba, sai ma wani makahon so da nake yi masa. Ni fa a lokacin ji nake, ko da a ce zai kashe ni ne ba zan taɓa damuwa ba, in dai har zai ce yana so na, ko da na fatar baki ne ba sai ya kai har zuciyarsa ba. Har fa jaka dabba wawiya wadda iyayenta suka yi asarar haihuwa ya ce min, abinda ya fi min muni da ya ce yana tunanin ubana a tasha ya yi amfani da mahaifiyata, ta kuma yi rainon cikina a tasha, ta haife ni a tashar, sannan ta tsallake ta bar ni a tasha. Na koyi miyagun ɗabi'un 'yan tasha, amma duk da haka na kasa haƙuri na yakice soyayyar shi a ruhina, wa iyazu billah. Ni kawai burina ya amince min mu yi soyayya. Akan san da nake yi wa Efo, sai da ya zamana duk wani namiji da muke tarayya da shi sai da na wulaƙanta shi. Wai aka ce sakin na hannu kamun na waje, kuma maso wani ƙoshin wahala. Bai ɓoye min ba, ya sanar min da cewa na yi masa ƙanƙanta a soyayya. Ya nanata min ke yake so, idan kuma har ina so ya dinga kula ni, to lalle ilalla sai na samo masa soyayyarki. Ni kuwa tsananin kishi ya hana ni aiwatar da hakan, saboda ina ganin idan na yi hakan ba ƙaramar wauta na yi ba. Damuwa da rashin kwanciyar hankali su suka haifar min da matsalar yawan rashin lafiya. Akwai wata ranar Juma'a da ba zan manta ba. Marigayi Dr. Hamdana, Allah ya ji kanshi da gafara, ya zo gurinki. Kamar an ce na fito zuwa harabar gidan, sai kuwa na ganki tsaye da Efo. A gaban idona kika wanka masa mari, wanda har cikin raina sai da na ji shigar marin. Na ji kamar in zo in rama masa. Na yi kuka sosai akan haka. Bayan kin nufo gida sai na ɓoye inda ba za ki ganni ba. Sai da na tabbatar kin shiga cikin gida sannan na ƙarasa inda yake. Ai kuwa a kaina ya fanshe marin da kika yi masa, har da tukwicin gargaɗin idan na kuskura zai yi min taban da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba. Ni sam ba wannan ne a gabana ba. Burina ya ce min, "Aminatu, ina son ki." Idan ya furta min wannan kalmar kaɗai ma ta isa, ba sai ya ƙara ba. Amma yaki ya tsaya sai gara ne yake. Har wa yau wata ranar Juma'a da ya zo gidan nan, na ga yana ta kallon ƙirjina, ko yaya na juya kallo na yake. Ya dai kasa yin haƙuri har sai da ya min inkiya da mu haɗu waje. Tsam na miƙe tsaye na je waje na tsaya zaman jiran shi. Yana zuwa har wani lashe leɓe yake. Muka gaisa sannan ya bani haƙuri akan duk abubuwan da ya yi min. Na nuna masa babu komai. A lokacin ne kuma ya buƙaci ganina a gidansa. Na amince, duk a tunanina hakan zai ƙara min kwarjini da haiba a idonsa. Saboda haka ne na shigo na sauya kaya, wanda har kika yi faɗa na sanya hijabinki. Na kuma yi miki ƙaryar zan je satin ɗin wata ƙawata ne, saboda na san wannan hanyar ita ce kaɗai damar da zan samu fita daga cikin gidan. Haka kuwa aka yi, na same shi a inda muka yi zamu haɗu, wato can ƙarshen layinsu. Ina zuwa na buɗe ƙofar motar na shiga, na zauna tare da kwaɓe zumbuleliyar hijabin da na fito da ita daga gida. Ya yi min guri da ido yana kallo, har wani abu yake haɗiyewa a makoshinsa. Wani daɗi ya ƙara lulluɓe min zuciya, ganin yadda yake yi min kallo mai cike da shauƙi.
Na ji zuciyata ta yi min daɗi ainun, domin ina da tabbacin tarkona ya kama kuciya. Mun jima a haka yana ƙare min kallo, sannan ya buɗe baki cikin kwatacciyar murya ya ce, "Minat," sai kuma ya yi shiru. Na ɗago kaina na dube shi ina wasa da yatsun hannuna. Ya ci gaba da cewa, "Na gode da halaccin da kika yi min na jajircewa akan sona. Na yarda na kuma amince kina yi min so na gaskiya." Ban dai iya cewa komai ba, shi ma daga wannan bai ƙara cewa komai ba, ya ja motar muka bar layin. Haka muka yi tafiya mai nisa har zuwa Gwale. Ya tsayar da motar a ƙofar wani gida, ya juyo ya dube ni, ya yi murmushi, sannan ya ce, "Zo mu je." Sam na kasa musa masa, na buɗe ƙofar motar muka fito tare da shi. Ya sa makulli ya buɗe ƙofar gidan, sannan ya yi min jagora har zuwa ƙayataccen falon gidan. Ya mayar da ƙofa ya rufe, sannan ya zo ya zauna dab da ni, numfashinmu na dukan juna. Tana zuwa nan a zancenta sai ta kuma fashewa da wani irin kuka. Ni ma kukan nake yi, na damƙo hannunta cikin nawa na ce, "Ki yi haƙuri ‘yar uwata, daga nan mai ya faru? Ba dai shi ya koya miki shan miyagun ƙwayoyin ba?" Ta matso ƙwalla tana girgiza kai gami da cewa, ya kai hannu ya riƙo nawa yana murzawa ya ce, "I need you, Minat." Na yi murmushi kawai, haka ya ci gaba da murza yatsun hannuna yana faɗa min kalamai masu narkar da zuciya. Har ya samu ya matso kusa da ni sosai yana shafa sassan jikina. Sai da ya samu biyan buƙatarsa sannan ya saurara min. Na yi ta yi masa kuka, ya rungume na a ƙirjinsa yana rarrashi na. Jini ya yi min fata-fata. Ya tashi ya ɗauko min magunguna, ashe dama ya tanadi abinsa. Ya dora min a baki ya yi ta rarrashi na. Muna nan kwance ina kukan, na soma jin tamkar ana ɗauke min ciwon da ke jikina. Sai kuma wata kasala ta rufe ni. Sai misalin ƙarfe 8 na dare na dawo hayyacina, lokacin ya soma bacci. Duk da irin wannan cin zarafi da Gentle ya yi min, san ban ji tsanarsa a ruhina ba, illa ma wani mahaukacin sansa da ke narkan min da zuciya. Na yunkura da niyyar miƙewa, ai kuwa sai na ji zugi ba arziki, na koma na kwanta saboda zafin ya yi min yawa. Na yi shiru na wani lokaci sannan na sake yunkurawa zan tashi. Har wa yau zafin ne ya kuma tsarga min, wannan karan har da jini da yake zuba daga ƙasa na. Hankalina ya tashi matuƙa da ganin jinin da ke zuba ta ƙarƙashina. Sai kawai na saka kuka, kukan nawa ne ya tayar da shi, ya jawo ni jikinsa, ko kyamar jinin nawa ma baya yi. Ya ci gaba da rarrashi na ya ce, "Ki yi haƙuri Minat, za ki daina jin zafin." A wajen tafiya ma na sha kuka domin kasa yin tafiya yadda ya kamata na yi. A haka ya samu ya lallaɓa ni ya kawo ni har lungun gidan nan. Ya ɗauko kuɗi masu yawa ya bani. Na girgiza masa kai na ce, "Ka bar su, duk abin da zaka bani baya burge ni irin na samu soyayyarka." Ya ce, "Shikenan, na gode. Idan kin koma gida ki tafasa ruwa ki dinga amfani da shi. Insha Allahu za ki samu sauƙi cikin gaggawa." Haka na yi ta ɗingishi har na shigo gidan nan. Mafarin kika ga ina ta zarya tsakanin banɗaki da kicin, har kika yi katari da jini a banɗaki, na ce miki na al'ada ne. Sai kuma ta sake ruɗewa da wani kukan. Ni ma kukan nake, na ce, "Kin yi wauta Aminatu, kin cuci rayuwarki. Wannan wani irin makahon so ne kike yi wa Efo wanda yasa kika gurɓata rayuwarki?" Bata iya amsa min ba illa kawai kukan da take yi. Na ce, "To daga nan sai aka yi yaya? Ƙwayoyin da na gani cikin kwalba na menene?" Ta sassauta kukan ta ce, "Na yi jinyar kaina cikin wannan yanayi, ni kaɗai ba wanda ya sani sai Allah da ya halicce ni. Tsayin wata ɗaya ban ƙara sanya Efo a idona ba, sai wata rana na ritsa shi a gidansu. Muka fito waje ya tamke fuska baya ko fara'a. Na ce, "Haba Gentle, ka yi min adalci kenan?" Ya ce, "Da na yi me fa?" Na ce, "Ka daina kula ni." Ya ce, "Minat, ki yi haƙuri, wallahi na yi iya bakin ƙoƙarina na sanya wa zuciyata sanki, amma wallahi na kasa. Yayarki Asama'u kaɗai nake so a rayuwata. Na rasa yadda zan yi da raina. Ni wallahi kin cuce ni, kin ƙwari rayuwata da har kika sanya ni na neme ki. Na yi amfani da ke, gashi kuma ina so na auri Asama'u." Kawai sai na ga ƙwalla a idanunsa, Ganin haka ya sa na yi hanzarin mayar da nawa da suke shirin zubowa, saboda ba na son mu yi kukan mu duka. Duk da kuwa cewar maganar shi ta taɓa min zuciya sosai. To amma ban ga laifinsa ba, ƙaddara ce da ta faɗa mana. Dukkan mu biyun, ni da shi, muna son maso wani, in ji 'yan magana sun ce ƙoshin wahala. Na kwantar da murya ƙasa-ƙasa na ce,
Gentle, ka yi haƙuri, na san kana son Anta Asma'u, amma wallahi duk sanda kake yi mata bai kai wanda nake yi maka ba. Domin kuwa ni zan iya sadaukar da dukkan rayuwata a gare ka. Gentle, na sha faɗa maka son ka a zuciyata wani babban al'amari ne da ya riga ya mamaye min dukkan sassan jikina. Numfashina baya taɓa fita ba tare da tunaninka ba. Hankalina baya kwanciya ma damar ba sautin amon muryarka ba ne yake dukan dodon kunnuwana ba. Haka kuma
Ya ɗaga min hannu ya ce, "Quiet minute, kada ki yaudari kanki akan abin da baki da masaniya a kansa. Shin kin shiga zuciyata ne kin ga irin son yar uwarki da ke a cikinta? Ko kuwa kin zauna da ni kin ga irin halin da nake samun kaina?" Ya girgiza kai ya ci gaba da cewa, "Baki san gaibu ba, baki san matsananciyar damuwar da nake tsintar kaina akan son yar uwarki ba. Minat, ba zan gaji da faɗa miki halayyata ba. Ni gogaggen ɗan iska ne, na sha amfani da mata daban-daban, manya gogaggu waɗanda suka amsa sunansu. Kuma duk macen da na yi mu'amala da ita ba zan kuma ba, ko kallon mutunci ma ba na yi mata. Ke ce mace ta farko da na yi amfani da ita, kuma tausayinta ya hana min sukuni. Kin san duk saboda menene?" Bai jira amsa daga gare ni ba, ya ɗora da cewa, "Wallahi duk da saboda son da nake yi wa Asma'u. Ba dan ina son jininki ba, ko hanya ba za ta sake haɗa mu da ke ba. Ba na iya bacci ko kaɗan, ba na samun sukuni, kullum cikin damuwa nake. Idanuwana ba sa gajiya da zubar hawaye, duk a dalilin son ‘yar uwarki da ya mamaye min sassan jikina. Kamar yadda idan kika kira ni a waya nake wulaƙanta ki, haka ni ma Asma'u take yi min. Duk irin cin zarafin da Asma'u za ta yi min ba na damuwa, santa da ƙaunarta ƙara shiga ruhina suke. Domin ni kaina na sani tun farko laifina ne. Domin kuwa ta yadda na tunkari Asma'u, nutsatsiyar yarinya kamar ta ba za ta taɓa amincewa ko da mu'amala ta gaisuwa ce ta shiga tsakaninmu ba." Yayi shiru yana kallo na, na ce, "Gentle, ka taimaka wa rayuwata."
Ya ce, "Ba zan iya ba wallahi, ba zan iya son ki ba Minat. Kada ki zarge ni ko misƙalar zarratin ba na son ki. ‘Yar uwarki Asma'u nake so." Sai na saka masa kuka, yayi shiru yana sauraron kukan nawa ba tare da ya hana ni yin kukan ba. Haka na dawo gida cikin ƙunci, na dinga jin haushin kaina, shin wannan wace irin zazzabar soyayya ce? Tun daga ranar na dinga ƙoƙarin tursasawa zuciyata ƙin efo, amma hakan ya faskara. Ko da wasa son sa ya ƙi bari na na samu sukuni. Sai ka ce wadda aka ɗabga wa asiri. Ana wata ga wata, in ji 'yan caca. Rashin lafiya ta dame ni, ba na iya cin abinci, haka nan sai na dinga jin tashin zuciya. Wani lokacin kuma nakan samu damar yin aman, sai dai ba na yarda a san halin da nake ciki, ba wai kuma dan na san hakikanin mai yake damuna ba.
Kawai dai na ji ba na son bayyanar da rashin lafiyar tawa ne. Wata na 2 a haka, zuwa lokacin fa na daina ganin al'adata, amma ko da wasa ban taɓa kawowa ciki gare ni ba. Rannan na je gidansu wata ƙawata Rukayya Ibrahim Sabo, wadda ajin mu ɗaya da ita. Mamanta Dr. Shema'u Baba ya kasai likita ce a asibitin Murtala. Tunda na shiga gidan take yi min wani kallo na tuhuma, har dai ta kasa yin haƙuri ta ce, "Aminatu, kin yi rashin lafiya ne na ga kin rame haka?" Na yi yaƙe na ce, "Eh wallahi maman Yasin, da yake haka muke kiranta." Ta ce, "Me yake damun ki?" Na ce, "To ai ni kaina ba zan iya cewa ga abin da yake damuna ba. Na san dai ina yawan zazzaɓi, kasala da yawan bacci." Sai na ga ta dubi yarta Rukayya ta ce, "Ki je gidan Hadiza ki ce ta shirya mu tafi unguwar." Na yunkura da niyyar na yi mata rakiya, amma sai maman Yasin ta tsayar da ni, na koma na zauna. Bayan tafiyar Rukayya ne ta shiga yi min tambayoyi, ƙarshe dai har jini na ta ɗiba a sirinji. Ni dai ban san me take nufi da hakan ba. Har ga Allah ban kawo komai ba a raina. Washe gari ta kira ni a waya da lambarta. Na san wajen Rukayya ta karɓa, tun da ni dai ban taɓa bata da hannuna ba. Ta ce tana son gani na cikin gaggawa. Ai kuwa ban ɓata lokacina ba na bayyana a gidanta. Ranta a matuƙar ɓace na same ta. Ta kori 'ya'yanta duka, ya kasance daga ni sai ita. Ta dube ni ta ce,
Aminatu, me yasa kika yi wa rayuwarki karan tsaye? Wane irin ruɗu ne ya ruɗe ki? Gabana ya faɗi saboda ban fahimci inda batun nata ya dosa ba. Na ce, me ya faru, Maman Yasin?
Sunana Nadiya Umar from Kano State. Kuma sana'ata shine karanta littattafai da labarai. Idan kuna buƙata, za ku iya tuntuɓar mu a akawunt mu da yake WhatsApp.
Cikin harzuka ta ce, me ma bai faru ba? Sakamakon siyar da mutuncinki da kika yi, kin dasa wa kanki bakin cikin da ba za ki iya kankare shi ba. Abin nufi, sakamako ya nuna kina ɗauke da ciki har tsayin wata 4. Das na ji gabana ya yanke ya faɗi. Ban san lokacin da wani irin kuka ya ƙwace min ba. Ta ce, ba kuka zaki ba, na so ki yi min bayanin yadda aka yi hakan ta faru. Jin haka ya sa na yi shiga roƙonta da ta taimaka min, ta rufa min asiri, saboda ina ganin ita likita ce, za ta iya taimaka min a zubar da cikin ba tare da wani ya sani ba. Ban ɓoye mata komai ba, ta tausaya min matuƙa, amma ta nuna min ba za ta goyi bayan a zubar da cikin ba. Na yi da mata kuka ina faɗa mata halin da zan samu kaina a gida dalilin cikin, amma fir ta ƙi amince min. Ƙarshe ma sai ta koma janyo min ayoyi akan illar zubar da ciki da hukuncin da yake da akwai akan hakan.
Ta bani shawara kawai na samu mahaifana na yi musu bayanin komai. Na ce mata ba zan iya ba. Ta ce min ita za ta je da kanta. Na zube gabanta ina kuka gami da roƙonta don Allah kada ta je. Daga gidan Maman Yasin kai tsaye gidan su Efo na nufa. Abin takaici, ina zuwa Bitiri take ce min wai ya tafi zuwa Dubai. Na dawo gida cikin matsananciyar damuwa. Haka ne ta zariya tsakanin gidan su Efo da kuma gidan Maman Hasin. Ina roƙonta akan ta taimaka a zubar da cikin nan, amma ta ƙi. Shi kuma Efo ya ƙi ya dawo, gashi kwanakai sai ja suke.
A taƙaice dai sai da aka share wata ɗaya har da kwana 18 sannan Efo ya dawo. Na sanar da shi halin da nake ciki, hankalin shi tashi yayi sosai. A take ya ciro waya ya doka wani abokin shi likita, sai dai ya makaro domin abokin nasa a lokacin baya ƙasar. Ba ma a same shi a wayar ba, sai da muka je har gidansa muke samun wannan labari. Kwana 5 ni da shi duk babu mai sukuni a cikinmu, kowannenmu cikin kuncin zuciya yake.
Rannan na yi masa jagoranci zuwa ga Maman Hasin. Ya yi ta roƙonta amma ta ƙi. Sai da fa muka shafe sati 2 a haka sannan ta bamu waɗannan ƙwayoyin da kika gani cikin kwalba a lokata. Na yi amfani da su, amma ciki ya ƙi zubewa saboda a lokacin ya yi ƙwari, an busa masa rai tunda ya shiga watanni 7. An so a burke cikin, amma Maman Yasin ta ce lallai zan iya rasa raina. Ki ji rashin imani na ɗa namiji. Wai sai ya ce kawai a yi aikin. Ni kuwa na yi ta kuka na ce ban amince ba, gara a bar ni da cikin na shiga kowane irin hali da na halaka wajen yunkurin zubar da shi. Ya ɗauke ni muka je wani otel mai suna Gaf Hotel da ke Ibrahim Taiwo Road, ya kama ɗaki muka zauna ni da shi. Aka rasa wanda zai ce wani abu. Mun ɗauki tsayin lokaci a haka sannan ya ɗago da kanshi ya dube ni. Murya a raunane ya ce, Minat, mummunar ƙaddara ta faɗa mana, muna cikin wani irin mugun bala'i. Ki taimaka wa rayuwarmu a yi miki aikin nan a burke cikin.
Ina kuka na ce da shi, ba zan iya ba Gentle, baka ji abin da aka faɗa ba, zan iya farasa raina. Ya ce hasashe ne, ba wai tabbas za ki mutu ba. Ki amince kawai a burke cikin nan, kin ji Minat? Ya ƙarashe maganar yana mai langwabar da kai cikin sigar tausayi. Na ce ni dai ba zan iya ba. Ya ja numfashi tare da yin shiru na wani lokaci sannan ya ɗora da cewa, to yanzu ya kike so a yi? Shikenan sunanmu ya ɓaci? Na girgiza kaina na ce, a'a Gentle, ka san dai ina son ka ko? Ya ce haka ne. Na ce to ba zan taɓa yin abin da zai ɓata sunanka ba. Ya ce to yanzu ya kike ganin za a yi? Na ce zan haifi cikin nan, amma ba zan taɓa bayyanawa cewa kai ka yi min shi ba. Zan ce wani ne ya yi min fyaɗe, kaga ba lallai ba ne a iya sanin inda yake ba ko? Sai ya ja ajiyar zuciya ya rungumo ni a jikinsa ya ce, good Minat, yanzu na san kina so na. Na gode, na gode da wannan karamci da kika yi min. Ni kuwa na yi miki alkawari idan har kika yi haka, wallahi tun daga ₦1 har zuwa miliyoyin kuɗi zan narkar da su gurin ɗauke nauyin ki da abin da zaki haifa.
Na yi masa alkawarin cewa ba wanda zai san cewa shi ya min ciki. Shi ma ya yi min alkawura da yawa akan hakan. Anta Asma'u, kin ji abin da yake damuna. Ba ƙwaya ko wani kayan maye nake sha ba. Ciki ne da ni har tsawon wata 7.
Kin san kuwa lallai Abba zai iya kashe ni muddin idan ya samu wannan labari. Sai muka sake rungume juna muna kukan bakin ciki. Lallai zuciya mugun nama ce. Yanzu ina mafita ga wannan bahagon lamari? Wani irin taimako zan iya yi wa 'yar uwata don tseratar da ita daga tarkon ajali? Tabbas Abba mutum ne mai matuƙar fushi. Babu ta baba zai iya kashe Aminatu idan likita ya dawo da wannan mummunan sakamako na cewa tana ɗauke ne da ciki a jikinta har tsayin wata 7. Na yi shiru kawai, na rasa ma me zan ce wa Aminatu. A hankali na zare jikina daga nata, na miƙe tsaye, na jingina da bango ina matsar hawaye. Ita ma sai ta miƙe tsayen ta nufo ni. Wallahi sai a wannan lokacin na lura da ɗan tasowar cikin nata. Ko da yake yanzu ma abin da ya sa na yi tsinkaye da hakan, saboda ta ɗan sassauta ɗaurin zaninta wanda a kullum a tsoke yake ta mau. Wani matsanancin tausayinta ne ya ƙara dirar min. Ta ƙaraso inda nake, ta dafa kafaɗuna ta ce, "Don Allah Anta Asma'u, ki yafe min duk abin da na yi miki, kuma don Allah ki taimaki rayuwata, ki yi min wannan alfarma ki auri Efo ko don saboda son da yake yi miki."
Ku ziyarci SAS Novels Audio a YouTube, sannan ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban wannan labari da zarar mun ɗora.